A sakamakon yanayin tsadar rayuwa da ake fama da shi, lamarin da ke jan tataɓurza a gidajen aure, inda farashin kayayyakin amfanin yau da kullum ke ci gaba da hauhawa. Hakan ya sa ɗaya daga cikin uwa, Hajiya Maryam Daura, ta yi jan hankali ga ma'aurata akan muhimmancin haƙuri da jajircewa a gidan aure. Ga yadda zantawar tamu da wannan uwa ta kasance.
Shiga cikin wani yanayi wanda mu dai tun tasowar mu ba mu taɓa ganin irin rayuwa da ta wuce shekara 2 nan da suka wuce a baya ba. To muna fata Allah Ubangiji kada Allah ya ƙara maimaitawa. Wannan shekara da kuma muka Allah ya kawo mu ita, to muna fata mu samu canji a bisa wancan shekara da ya wuce. Sannan gaskiya a wancan shekaran da ya wuce a baya, tsakani ga Allah an samu mace-macen aure fiye da yadda kake tunani. Sannan kuma mazaje da suka gudu suka bar iyalansu, su ma ba sun gudu don ba sa son iyalan ba ko don a'a, saboda kawai in sun dawo babu abin da za su kawo ma iyalan. To wasu haka suka tsallake suka tafi, wasu sun kira iyalan ga inda suke, wasu kuma har yanzu ba su kira iyalan. Wani namijin ya riga ya saba yi, ya ga ya dawo gidan shi babu. A babu tashin hankalin da magidanci zai dawo ya zo ya tarar da iyalin shi babu abin da za su ci. Babu tashin hankali irin wannan. To wani daga ya ci gaba da irin wannan zaman, ga iyalin gashi babu, to wani sai ya ga bari ya tsallake, in Allah ya sa ya tafi can ya samu, a haka zai dinga turo musu da ɗan abubuwan da za su dinga ɗan ragewa. Akwai matar da na gani ta fara sana'a, Abdullahi, da naira 5,000. Kuma yanzu ina mai tabbatar maka ka ga abin ta mallaka za ka yi mamaki, kuma da 5,000 ɗin ta fara sana'a. To 1,000 ma mace za ta iya sana'a da shi, ta je ta siyo ɗan magin nan ta aika makota tana saidawa. Ya fi mata wannan ta runguma hannu ta ce tana jiran mai gida sai ya zo ya bata. Ai an wuce da wannan yanzu. To su ma mazaje ai su ya kamata ma su daɗa jajircewa sosai da sosai. Idan mutum sana'a ɗaya yake ya koma biyu, idan biyu yake ya koma uku, in nan dama ya ƙi sai a koma hagu. Saboda duba da halin rayuwa da ake ciki. Saboda yanzu za ka ga magidanci ƙarancin dai kuɗi yanzu. Wani yana mai 'ya'ya biyu mai uku, za ka ga naira 10,000 ba zai ishe shi cefane a gidan shi da awo da sauransu ba. Zai wayi gari zai cefane ya siyo ya yi awo ya waye, naira 10,000 a rana ba za ta isa magidanci ba. To kaga wani kuma magidancin ma bai da halin da zai fita ya je ne inda ma zai samu naira 1,000 ma bai da ita. To ka gani ga sana'o'i nan kala kala, mutum kada ya ce a'a shi ya fi ƙarfin yayi wannan sana'a.
To daga bisani kuma ta sake kira ga 'yan kasuwa, a cewarta da dama daga cikin 'yan kasuwan na ba da gudunmawa wurin haifar da waɗannan matsalolin, inda suke ci gaba da ƙara kuɗaɗen kayayyakin da suke saidawa.
Ce su ji tsoron Allah. Gaskiya duka yawancin wannan tsadar rayuwa da muka tsinci kanmu a ciki, tsakani ga Allah 'yan kasuwa suna da wani kaso a cikin wannan al'amari. Abin da ya sa na ce maka haka, ɗan kasuwa ne kusan zai je ya siyo kaya yanzu. In ya je ya siyo shi wannan satin a kasuwa, wani sati ya zo gashi dai nashin bai ƙare ba, zai kira can kasuwan ya ji shin kayan nan ya yi ƙasa ko ya yi sama. Da zaran an ce mai kayan nan ya yi sama, alhalin fa ga wanda ya siyo ma bai ma ƙare ba, madadin ya bari ma sai wannan kayan ya ƙare, to nan take zai ma ƙarin nashi kuɗi. To kaga yana daga cikin duka irin wannan abubuwa. Yanzu baka da wani tunanin cewa yanzu nan zaka siyo abu an jima ka koma ka je ka tarar da wannan farashin da ka siyo, to ba lallai ba ne wannan. Gaskiya sun ba da gudunmawa akan wannan tashin kayayyakin masarufi sosai da sosai a matsayin 'yan kasuwa gaskiya.
To daga ƙarshe ta yi kira ga gwamnati da ya kamata su ji tsoron Allah, su dawo su dubi halin da al'umma ke fama da su na tsadar rayuwa, sannan kuma a bi yanda za a bi domin sauƙaƙa wa al'umma.
Ni shawara da zan ba gwamnati, inda zai yiwu a tsaya gwamnati ta shiga cikin al'amuran kasuwanci. Idan ta shiga cikin al'amuran kasuwanci a tsayar da farashi.
Ubangiji Allah ka sauƙaƙa wa al'umma a duk inda suke. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, da TV gari ya waye.